أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan halka wadda lakca ce za mu gabatar a yau ta awa 1. Insha Allah za mu yi ƙoƙari kar mu wuce haka, 8 zuwa 9. Ku yi haƙuri mun rage lokacin saboda muna so ya zama ba mu haɗa lokacinmu da nashi ba don kar a raba hankalin mutane. Ya kamata mu bari, kamar yadda na faɗa, mu muna yi ma malamin nan adalci, ba za mu ɗauko zancen shi a hanya ba. Ni kaina ina bin shi, saboda haka bana buƙatar yanzu ya tsawaita lokacin shi a ce sai daga baya zan bi shi bayan ya kammala, dare ya yi, na shiga wasu uzurori na da sauransu, da safe kuma muna karatu. Shi yasa dole zan rage lokacin karatu na, dan idan na kammala kuma lokacin da zai fara ya zama ina yi tare da shi, dan ni ina bin shi, ba kamar yadda shi yake rantsuwa da Allah na cewa baya bin karatu na ba. Ni ina bin shi don in mar adalci, duk abin da zan faɗa akan shi in tabbatar abin da na ji ne da kunne na, ba abin da wani ya faɗa min ba. Dan in zan bari wani ya faɗa min za a ƙara ko a rage cikin bayani, amma da kaina ne na ji, na yi jotin da kaina. Wannan shi zai bani dama duk abin da na faɗa akan shi bana kokonto abin da ya faɗa ne. A wannan lakcar tamu ba iyakar yau ba ne, saboda abin da za mu tattauna kamar yadda shi ma yake faɗa yana da yawa, mu ma abin da za mu tattauna yana da yawa. Taken lakcar mu shine Ƙur'ani da sunna su ne madogaranmu. Ƙur'ani da sunna su ne madogaranmu. A malam ya bayan mun je mun yi muhadara, ko in ce mun yi munazara, dan ni a wurina bai wuce kawai lakca bace na gabatar. To malam ya fahimci cewa shi kanshi bai gamsar da jama'an da yake wa karatu ba, shi yasa ya dawo ya sake kulla wani karatu. Da na gaya muku, su waɗannan mutanen idan suna gaban ɗaliban nan nasu manya-manyan malamai ne, amma idan suka zo gaban malamai suna zama abin tausayi ne. Kuma abin da yake ƙara tabbatar mun da cewa waɗanda yake tare da su dole ya riƙa jin daɗin karatu a gabansu. Mutanen da ko littafi zai ce ku miƙo mini, sai dai kwatanta musu littafin, gashi can, wancan katon, wannan jan, ga wani nan babban littafin nan, wai ma'anan shi ko suna aka faɗa ba za su iya ɗaukowa ba. To da Allah, wanda ko sunan littafi aka faɗa mar ba zai iya ɗauka a kanta ba, ya zai gane kuma in an buɗa abin da ke ciki? Ya zai gane? Ba zai gane. So da haka wannan a gaban shi duk abin da ka karanta ilimi ne. In gaskiya ne ka fito mana ka haɗu da waɗanda su suna zaton sun san karatun, su ba kwatance za musu a ce wancan katon jan, wancan katotan, wancan jan littafin. So a gaban irin waɗannan dole a yi karatu, ai a ji daɗin karatu, a fito ai a gaban malamai. To wannan ta sanya da ya zo ya haɗu da mu sai ya sarƙe ya kasa yin karatun, dan bai saba karatu a gaban irinmu ba, a gaban irin waɗanda ake kwatantawa littafi, a gaban jin daɗin karatu. Saboda haka sai ga lallai yanzu abin da ya yi a gaban mu bai gamsar ba, bari ya koma a gaban su inda ya saba, ya samu ya saki jiki ya faɗi abin da ya ga dama. To ka sani muna biye da kai a can ɗin ma. A yayi magana wai wani abin dariya, wai tun da muka haɗu ai da ke aka ga na kasa gamsarwa shine aka tura ɗan wani babban shehu. Yana magana akan muhadaran da ta'aliki wanda Maulana Saidi Hassan Cisse dan Maulana Sheikh Tahir Hussein Bauchi radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara mashi lafiya da tsawon kwana, Allah ya albarkaci abin da ya bari ko abin da suke ƙarƙashin shehi tun daga ƴaƴa da jikoki da zuri'a ga baki ɗaya. A abin da yake faruwa, wannan bai kamata kai mana dariya akai ba, sai ni a wuri na alfahari ne.
Ka san me hakan ke nufi? Ka kaddara ma da aka tura ni na kasa, ko kuma da na kai kaina an ga na kasa sai manya na suka ansa. Wannan ke nuna ni da manya na zaune muke lafiya. Ina musu biyayya, ina musu da'a, zaune nake da su lafiya. Shi yasa in sun ga wani abu da na shiga sai su shiga su ma. Duk abin da na shiga sai su shiga. Shi wani da yake shi da manyan shi ba a zaune lafiya, ai da muka matse shi a bango sai dai wasu yara ƙanana ya samu suke tahowa suna neman su tallafe shi, amma manyan ba sa shiga. Dan yanzu na tabbata kamar yanzu su Dr. Gumi da sauran manyan Izala, wallahi yau in suka ji an yi muƙabala da Asadu Sunna, ko in ce Asadul Izala, an matse shi a bango, daɗi za su ji, su ce Allah ya ƙara. Saboda shi baya zaune da manyan lafiya. Kai ma da kana zaune da manyan ka lafiya sai su taimaka ma. Amma yanzu ka je ka sha kashi a hannunmu, ka rasa abin da yake faruwa, sai wasu yara ƙanana kake turawa. Tun tuni kuke cewa ma za su yi muhadara a Sarki Zaki, za su ƙara. Ni ban sani ba ko an yi ma ko ba a yi ba. Oho, wato kai ma kana neman gudunmuwa, manyan sun kiya, kai sai dai yara. To baka zaune da lafiya da manyan ka ai. Kai baka zaune lafiya da manyan ka. Mu ko alhamdulillah, in ma abin da kake faɗan haka nan ne, ai alhamdulillah muna zaune lafiya da manyan mu ne. Kuma wai a cikin lecture shi ta ranar 13 ga watan 6, wanda ita ce zama na biyu da yi, yake cewa wai masu cewa su sun kasa, wai yana magana akan masu ganin cewa ya kasa, ya ruɗe, ya bi ya gigice, ya yi wane ne. Sai cewa ya yi, to in kuna so ku gane wa ya ji tsoro a muhadarar, a munazarar, ni ina yawan ambatata da muhadara don ni ina ganin bata wuce muhadara a gurina ba, don wannan mutumin wasan yara ne kawai nake gani idan na tattauna da shi wallahi. To ya ce wai in kuna so ku gane wane ne ya sha wuya a munazarar, wai ku tsaya ku kalla farko wane ne lokacin da aka fara yake magana cewa a ƙara lokaci, amma kuma daga baya yana cewa ya gaji, ya gaji, a bari, bai yi sallah, bai yi sallah ba. Wai yana so ya mai da hankalin mutane. Malam, yanzu sallar ma ta zama abin damuwa a gurinka? Bari ku ji abin da ya faru lokacin da muka ce za mu tattauna da Sarki Zaki, ko in ce da malam ya gayyace ni can, ya ce in na isa, tunda na ki amsa Maradona ya amsa a can. Mun yi magana. Daman na faɗa a wasu lokuta idan masu karatu na suna bi, na ce ni ɗalibi ne, lokuta na ƙayyadaddu ne. Da zai yiwu in za a mun adalci a sa munazarar mu ta zama cikin dare, shine lokacin da idan bayan isha'i, mu bayan isha'i anan ƙarfe 11 ne, shine bayan isha'i, ƙarfe 11 na agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 10 na agogon Ghana, shine muke sallar isha'i anan. Na ce zai zama daga nan ne in an samu ba ni da wani ƙaidi, amma in ba nan ba ina da matsala. So da haka da aka ce za a yi wannan munazarar, na ce to wani lokaci za a sa? Suka ce za a sa 4:30 ne agogon Najeriya. Na ce 4:30 agogon Najeriya ya min wahala. Dalili, muna sallan la'asar ƙarfe 5:30 ne. Idan aka sa mun 4:30, to zai zama da mun fara awa 1 za a yi sallar la'asar. Idan aka yi la'asar, muna gama la'asar muke yin wazifa mu anan. So da haka wannan munazarar za ta sa in rasa la'asar, in rasa wazifa. Abinda muka yi, na ci haka a dawo mun ita ƙarfe 4. Idan muka fara ƙarfe 4, awa 1:30 ta isa mu yi mu ƙare. So da haka zan samu sallar la'asar. Wannan shine abin da ya faru. Muka yi wannan yarjejeniyar, a tambayi Sarki Zaki, ya san da wannan. Sai ce to ko da ta yi tsawo dai ba za ta wuce awa 2 ba. To ko da an ƙara min minti 30 na rasa jam'in la'asar, na rasa jam'in wazifa, amma dai zan yi sallan a cikin lokaci. Wannan ba damuwa bane. So da haka da muka zo muka fara 4 da wani abu, ƙarfe a awa 1:30 ta yi, na rasa jam'in sallah, na rasa jam'in wazifa, amma kuma har gashi ina cikin muktari, amma ina cikin muktarin la'asar, amma har gashi abu ya kai awa 2, ya kai awa 3, to fa muktarin azhar la'asar yana nema ya fita. Menene laifina dan na ce a bar ni kar wannan munazarar, tunda mun gama tattauna da malam, shi ya gayyace ni, na amsa tambayoyi shi, tambayoyi ne na yan waje. Tunda ai ni lokacin da muke tattaunawa da shi ban ce a bar mun lokaci, a nan ne na nema a ƙara mun lokaci, shine abokin munazarata. Tambayoyi ne na yan waje, tambayoyin nan shi za su tambaya ko ni za su tambaya ban sani ba. So da haka wannan ta sanya na ga dan tambayar wanda ba shi ya gayyace ni ba, wanda ya gayyace ni na gama ansa tambayoyin shi, ba buƙatar in yi rasa sallar jam'i dai na riga na rasa, amma kuma har lokaci ya fita daga mukhtarin shi, shine abin da nawa complain. In malam zai ga laifi na dan nayi maganan sallah, ni na san girman sallah ne, kuma na san sallah ta fice wannan munazarar da muke, shine dalilin da yasa na nemi uzuri a akan wannan. Amma malam sai yake so ya ɗauki wannan ya maida shi wani abu na wai hujjar cewa mun kasa. Ai ba mu kasa ba, tunda mun maka tambaya baka ansa ba, kuma yanzu ma za mu sake maimaita tambayoyin nan gaba in Allah ya yarda cikin karatucukan da za mu zo nan gaba. Dan in kai ka kasa, Uwanka su haɗu su taimaka su amsa maka. Sannan ya ƙara da yin wata magana, yana cewa wai saboda alfahari irin nashi, wai da yawa mutane sun taso, ciki har da masu da'awar sunna, wai suna so su hau bayan Musa ya ɗaga su. Wallahi Musa, kayi kaɗan ka ɗaga ni, na rantse maka da girman Allah. Musa, kayi kaɗan ka ɗaga ni, na fi ƙarfin ka ce na hau bayan ka yin ɗago. Ina neman girma, in dai ma Allah ya sa girman zan nema, zan neme shi wurin Allah ne. Allah shi idan kai ka ɗaga ni, ashe kai ma kana iya ɗaga wani ya zama mai girma. Ashe kai ma kana iya ɗaga wani ya zama mai girma. Saboda baka isa ka ɗaga ni ba, saboda baka kai ma baka ɗagu ba tukunna. Tun da gashi ai da muka tafi a haka waye duro? Yanzu nan zan bayyana kasawarka a fili cikin munazarar da muka yi. Ya tafi yana cewa mutane suna ta kiran mu, suna yabawa, yawan su ya wuce ambata su. Kaga kenan wannan shi ke nuna malam damuwar shi duka akan jama'a ne. Yaban jama'a ne kaɗai, yaban jama'a ne kaɗai ya damu malam. To su je su yi ta yabanka, shikenan. Bakin abin da kai kenan dan su yabe ka ko to sun yabe ka. Fa hijratu ila ma hajara ilayhi. To wannan kenan. A wannan shine a muƙaddimar da zan yi. Abu na biyu da malam a can ya kasa ba mu hujja, kawai sai ya wata shubuha, sai ce wai hadisin ya inganta, amma su waye magabatanmu? To ni wallahi na ɗauka da malam ya zo ya ce zai kawo, zai ƙara lakca, na ɗauka magabatan da suka tabbatar da fahimta shine zai kawo. Shi yanzu in kuka lura da ni da shi, magananmu ba akan hadisi ba ne, dukkan shi mun yarda hadisi ya inganta, amma wai shi abin da malai kau da hankalin mabiyan shi, su waye magabata? To na farko yana so in gaya maka Qur'ani da sunna su ne masdar na farko a shari'ar musulunci. Fahimtar magabata wannan wani abu ne da za mu leƙa yanzu mu gani su kansu tare da suwa suke. Na fara da wannan saboda wasu dalilai. Wato wannan malamin ɗan kifaɗi ne. Lokutan da ya fara wannan maganar ya takure kwakwalwar shi, ya ɗauka hujjar da za mu yi magana da ita akan wasu ƙayyadaddun abubuwa ne, shine littafin Imamu Jalaluddin Suyudi na Tanwir al da sauransu. Sai ya yi ƙoƙari ya ɓata Jalaluddin Suyudi a kunnuwan masu sauraren shi, ya nuna ba hujja ba ne addini, wanda kuma wannan ƙarya ce. Babu yadda za duk duniyar musulunci, duk duniyar musulunci na yi ƙalubale, ba maktabar da zaka shiga ta musulunci wadda babu talifin Imamu Jalaluddin Suyudi, babu. Amma na faɗa na ce kai ko a Kaduna babu gidan da za a shiga a samu wani littafin ka guda ɗaya wanda ka yi don ka amfanar da mutane, kuma babu na almajirinka, babu naka, babu na almajirinka. So da haka zancen ma kai ka riƙa wai tunanin zaka soki Jalaluddin Suyudi kuskure ne, amma sai na ƙyale saboda mi taslimul jadli, saboda hujjojin suna da yawa. To yanzu sai ta kai a wancan muhanazaran da muka yi da kai, da magabatan na fara zaka yi wani abu, sai na sanya maka ido, kai ka kawo naka magabatan in gani. Na san baka da su ai. Kai ma da kake ta maganan magabata magabata, na san baka da su. Yanzu yan uwa, zan karanto hujjojin duk da malam ya kawo a wannan halƙoƙin da ya na kwana 3, awa biyu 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 so uku, awa 6. Zan kawo duka hujjojin ku ji magabatan su wane ne. Shin yana da su a fahimta shi, yana da su ko sai dai yi dabara? Zan kawo. So dan ka fahimta sai na ƙyale ka mu yi gogayya akan hadisin da ayar tukunna. Yanzu ya tabbatar wa duniya hadisin da na kawo daidai ne, hadisin sahihi ne, rigiman mu da shi yanzu akan magabata. To dan kar in iso gurin kuma ka sake wani kifa, yanzu dai jama'an duniya ku riƙe, har su yan izalan nashi ku riƙe ku rubuta, Malam Asadus Sunna ya yarda hadisin da na kawo hakan ne. Rigiman mu da shi rigima ce ta magabata ko? To yau za ku ji shi dai na bashi shawa, shi ya sanya lokacin da ya fara ban yi karatu ba, jiran shi ne. Na bashi shawa ta kwana 3, awa 6, rabin wuni fa kenan, rabin wuni yana ta zuba na surutu, bai kawo magabatan ba, bai kawo ba. Daga Imam Annawawi sai Ibn Hajar al-Asqalani, su kaɗai ya kawo, su ma za mu bi karatunsu mu gani yanzu. To mu kuma za mu kawo maka a wannan halƙoƙin na yau, in Allah ya yarda, zan kawo maka malaman musulunci guda 25 a yau waɗanda suka tafi da irin wannan fahimtar da muke kai na cewa ana ganin annabi ya ƙazatan. Tun da kai ka kasa, mun baka shawa ka kawo, ka kasa, kuma na san baka da su. Abin da yasa kuma na tabbatar ba zai iya ba, mun riga mun rufe ƙofa, mun ce kar a zo mana da magana Ibn Taymiyyah da almajiran shi. Wallahi da ba mu rufe wannan ƙofar ba, in ya fara zano waɗannan mutanen yana ce muku su ne magabata, za ku sha mamaki. To amma sai muka rufe. Ibn Taymiyyah Da masu fahimta irin tashi, da mun ce sunna su ce kuke bi. Ibnu Taymiyya da masu fahimta irin tasu su ne suka soke wannan hadisin, suka ce ba a gani. Shine kuma daga nan su kuma suke so to su aji maganar Annabi saboda Ibnu Taymiyya. To duk wani malami da zaka ji an kawo ya soke ta kwata-kwata, alakan shi da Ibnu Taymiyya ne. To tunda mun bashi shawa ya kasa, kuma mun gaya wa duniya daman sunnar Ibnu Taymiyya yake bi, amma ya ɗan yi wasa da hankalin mutane. Dan a ranar ya yi magana, ya ce wai ana cewa wai suna ana maganar su suna bin Ibnu Taymiyya, ai shi akwai masail da yawa wanda baya tare da Ibnu Taymiyya, har ya buga kawo labari akan maganar saki. Da Allah kar ka ɗauki mutane mahaukata. Bari in kawo abubuwan da in ka isa baka tare da fahimtar Ibnu Taymiyya ka soke su. Na farko, tun daga zamanin manzan Allah har ƙarni 7 da Ibnu Taymiyya ya zo duniya, ba a san tauhidi gida uku ba, ba a san shi ba. Ba a san tauhidi gida uku ba, tauhidi kawai ɗaya aka sani. Tun daga zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam har zamanin Ibnu Taymiyya, ƙarni na 7, tauhidi ɗaya aka sani: la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tauhidi gida uku, tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma was sifat, wannan Ibnu Taymiyya ya kawo shi, kuma ya amfani da wannan abin da ma anzalallahu biya min sultan ya riƙa kafirta mutane. So da haka in ka isa baka tare da Ibnu Taymiyya, ka fito ka ce mana tauhidin nan da aka sa gida uku ƙarya ne. Anan za mu yarda baka tare da ɗan Taymiyya. Na biyu, duk malaman musulunci kafin ɗan Taymiyya sun yarda ziyarar manzo Allah daidai ne, ziyarar kabarin Annabi Muhammadu daidai ne. Ibnu Taymiyya ya zo ya ce ƙarya ne, duk wanda ma ya yi shirin zuwa ziyarar kabarin Annabi dan kabarin, to ko ƙasar kar yayi, saboda wannan ziyarar tashi tafiya shi ta haramun ce. Wai sai dai ka je ka ziyarci masallaci bulo, masallacin Annabi. Kuka haɗu akan wannan fahimtar, in gaskiya ne ka fito ka ƙaryata Ibnu Taymiyya, ka ce baka tare da shi a nan. Anan ne wannan misalin abin da yasa na takaita misali na a nan, ku sani da me ake shiga musulunci: la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ya zo cikin la ilaha illallah ya kawo shirme, ya kawo abin da Allah bai saukar ba, Annabi bai saukar ba, ya sa sun hau. Ya zo cikin ƙa'idar Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo ra'ayin shi, sun hau. Ƙa'ida ta farko ta tauhidi. Hawan ku fa a nan kaman kun rushe addinin ne. Ba shi ne kaɗai inda Ibn Taymiyya ya saba ba, amma ina so ka kawo, in dai da gaske baka tare da Ibn Taymiyya, ka kawo, ka fito ka gaya duniya Ibn Taymiyya yayi kure da ya kasa tauhidi gida uku, dan Qur'ani bai saukar da wannan kashe-kashen ba, Annabi Muhammadu bai bayanin shi ba, sahabbai da tabi'ai tabi'i tabi'i na basi ba, amma ku kuna kai saboda Ibn Taymiyya yayi. Shi yasa na gaya muku suna kan sunnar Ibn Taymiyya ne. To shi yasa ya yanzu ya ji tsoron ya kawo magana Ibn Taymiyya, shi ya sanya kuma ya rasa magabatan. Daman su ne mun faɗa, su ne magabatan shi. To mu za mu kawo, tunda kai ka kasa, mu za mu kawo, za mu kawo malaman musulunci. Ku ji mi malaman musulunci suka faɗa, mi malaman musulunci suka faɗa. Ina gaya muku, in Allah ya yarda, kafin mu kammala wannan halƙoƙin tsakanin zuwa gobe zuwa jibi, zan kawo muku malaman musulunci aƙalla 70, aƙalla 70, 70 tsakanin na da da na yanzu, waɗanda suka tabbatar ana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma ya kawo mana 71 kenan. In kuma ya kasa kawo 70, to ya kawo waɗanda suka soke 70 ɗin namu, ya kawo waɗanda suka soke waɗannan malaman duka da za mu kawo. Za mu yi wannan magana insha Allah. So saboda haka wannan kenan. Ya ɗauke hankalin mutane da maganar shi Ibn Taymiyyah. To saboda haka ƴan uwa, wannan shine da ya ce wannan shine damuwar mu. Ina so ku riƙe da maganar mu da shi ba magana bace akan hadisai, maganar hadisai sun tabbata. Maganar mu da shi maganar su wane ne suka fahimci yadda muka fahimta ɗin nan, ko kawai mu kaɗai ne muka shiga ɗaki muka fahimci haka? Sai mu ce maka a abin da yasa na jinkirta maka saboda ka i da borinka tukunna tas, ka fito ka gaya duniya ƙarara ina ne matsalar, sai in shigo maka. Yanzu dai ya yarda matsalar ba a hadisin ba ne, hadisin ya inganta. Matsalar kawai su wane ne magabatan da suka fassara shi a haka. To yau karatunmu da abin da zai biyo baya akan wannan magabatan ne. Wannan kenan. Da ya fara halƙoƙin nashi, abin mamaki, saboda ba hujja sai ya tafi sai ya canza ma maudu'in, sai ya riƙa sauka daga maudu'i. Yanzu misali yana cikin yin magana sai ya koma ya kawo maganan wai yan ɗariƙa wai sun ce wai idan shehi ya mutu kar a auri matar shi, muridi kai ya auri matar shi. Wane wannan ababi ne na ladabi da girmamawa. Ni dai abin da nake cewa, Wallahi idan shehi na ya auri mace ya mutu, ni ba zan aura ba, amma ba dan ta zama haram ba. To amma dole ne sai na aura? An ce na ce ba zan aura ba, sai ka ce na yi laifi. Ba fa zai zama laifi ba sai in shari'a ta ce mun dole in aura, na ce ba zan aura ba. Shari'a ta bani dama, ta ce in na ga dama in aura, in na ga dama kan aura, sai na ce to ba zan aura ba. Me laifi na? Ba fa haramta ne ba, kawai girmama wannan shehin ne yasa ba zan aura ba. Ni ban ce haramun ba ce, ba ta cikin matan da suka haramta a kaina, amma ni ba zan aura ba kawai. Kuma wannan shine aqidan mu. Kai kuma Allah ya sa, ai na faɗa na ce Malam Jafar ya mutu ya bar mata, Albani ya mutu ya bar mata, ka je ka aura. To me hana baka aura ba har yanzu? Me hana baka aura ba? Ko kuma muna maka fata Allah ya sa ku samu rikici da wata matarka, ko da yake bai kamata in yi wannan fatan ba. Shikenan dai. Allah ki gafarce ni da kubutan harshe. Da na so in ce ya saki matar shi, wani almajiri shi aura. Kan bana fatan ka saki matanka. Allah ya bar ku tare, Allah ya ƙara danƙon soyayya da zumunci. Bai kamata a shigar da maganarsa a cikin wannan tattaunawa ba. Ai mun gafara, harshe na ya dan kubce, amma dai a matsayin misali ne. Duk da shi in ya tashi buga misali akan shi annamu baya sa ladabi kwata kwata. To shi in ya kasa sa ladabi, ni ko bai kamata in zama kamar shi ba, ni ma in kasa sa ladabi. Zan yi ƙoƙari in riƙa hawan ladabi insha Allah. Duk da shi baya da shi a cikin maganganun shi, baya da shi kwata kwata. In yana magana kan annabi baya ladabi, in yana magana kan sahabbai baya ladabi, in yana magana kan malamai baya ladabi. To amma ni ba zan yi koyi da shi ba cikin rashin ladabi. Ya canza mawdu'in da ka wannan maganar. Wannan ce maganar, ita ce maganar da ake so ka kare? Ba ita bace. Magana ce akan ka kawo magabatan da suka ce ba a ganin annabi, tunda hadisin ya inganta. Hadisin ya inganta, kawai abin da ya rage to magabatan da suka ce ba a gani ba haka hadisin yake nufi ba. Shi muka neme ka, kuma shi muka ɗauka zaka kawo, ka zo ka kama zuba kana canza maudu'i, ka shiga wannan, ka shiga wannan. Sannan ya tafi ya kawo wata magana wai a maganar Gumari akan Shehu Tijjani. Gumari fa ka ji da kyau, idan har zaka ɗau hujjar Gumari akan Shehu Tijjani, to ka sani irin wannan shi har littafi sukutum ya rubuta akan Albani, Nasiruddin Al-Albani, wannan mai silsilar sahiha da da'ifa ɗin nan. Ya nuna wa duniya Albani mugun jahili ne fitik, ba abin da ya sani a ilimin hadisi. Ya nuna duniya cewa Albani wato mai son zuciya ne ma. Ya yi maganganu da yawa da yawa akan Albani, littafi guda ya yi akan Albani. So da haka sai ka hada da zagin da Shehu Tijjani, sai ka hada da ba Shehu Tijjani kawai zaga ba, hada Albani. Sannan ya tafi akan cewa Ibnu Taymiya baya cikin musulmai ma kwata kwata, Ibnu Taymiyyah naka. So da haka idan kana ɗauko wancan hujjojin na Gumari akan Shehu Tijjani, daɗin abin Gumari in ka ɗauki hujjan shi akan maganar da ya faɗa akan Shehu Tijjani, to ya faɗi irinta akan Ibnu Taymiya, ya faɗi irinta akan Albani. So da haka idan ya zagi malamin mu guda ɗaya, kai ya zagi naka malaman guda biyu, kuma duk kana ji da su. Su ne Abubakar da Umar ɗin addininka. Ƙwarai ko su ne Abubakar da Umar ɗin addininka mana, Ibnu Taymiya da Albani ba. So da haka in dai wannan hujja ta isa akan Shehu Tijjani, to a hada da maganar da ya akan Albani da maganar da ya akan Ibnu Taymiya, sai shikenan sai magani in za a zartar da maganganun Gumari din. Sannan ya tafi wajen kawar da maudu'i, ɗauke hankalin mutane daga maudu'i, wai wal iyaz billah, wai yana ce wai ɗan ɗariƙa sun ɗauki annabi kamar, wal iyaz billah, a faɗan shi wai kamar mai haɗa fitina. Wal iyaz billah, ba daidai ba ne ma a kwatanta annabi da wannan kalmar, wannan rashin ladabi ne. Wai da cin zummar cewa wai ai sai su ce ya zo ya ba wannan wurdi, kuma ya ba wancan wurdi, kuma amma suna rigima da juna. Wannan ai kamar ya haɗa, ban san maimaita kalman saboda rashin ladabi ne danganta ta da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To ai kai kake shirmanka Musa, in wannan sabanin da ake samu tsakanin misali muridan ɗariƙar Tijjaniya da muridan ɗariƙar Qadiriyya shi yake nuna ba su an shi Shehu Tijjani da Sidi Abdul Tijjani ba su an shi sako daga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko wani abu makamancin haka, a yanda kake shirmanka, Sayyidina Ali shi mushafahatan ya anshi duk abin da ya ansa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da Aisha matar Annabi Muhammadu ce mushafahatan ta ansa daga manzon Allah, ba su yaki ba. Shikenan sai a ce to kuma yanzu wannan ya taɓa musuluncin gabaki ɗaya, tunda wannan ya ansa daga annabi, wannan ya ansa daga annabi, amma kuma daga ba sun yi yaƙi. Su yaƙi ma suka yi. In ka ce ana samun saɓani tsakanin Tijjaniya da Ƙadiriyya, kai a cikin kanku, a cikin salafawan da izalar, ba ku samu wannan saɓanin? Ku daina wasa da hankalin mutane. In hujja ta ƙare sai a koma misali. Mu ba wannan muke so ba, ku ba mu hujja ba misali ba. So wannan shine kusan abubuwan da zan yi ta'aliki akan maganganun shi na kasa kare maganganun shi da yake yi da hujja, kawai ya koma buge-buge da sauran abubuwan da sai kuma wata magana da yayi Wai cewa wai zamani fa ya canza, wai waɗanda ya kamata su su tuhuma, wai yanzu su suke tuhuma su. Wai abin nufi, wai su ya kamata su tuhume mu, amma wai yanzu mu muke tuhumar su. To ku wai da kake ganin ku ne cancanta ku tuhume mu, Allah ya aiko ku tuhume mu ne? An aiko ku ku mana hisabi ne? A da mun ƙyale ku ne aka yi fa. To yanzu zamani ne ya wuce, ba za a ƙyale ku ba. An ba ku shawa, an ba ku, kun samu dama, kun samu rana, kun yi shanya. To yanzu lokaci ya wuce. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba a ƙarawa mutane 49 da sunan sunna, kuma ba ta Annabi Muhammadu ake nufi ba. Wannan sunnar ƙarya ne, mun san ba sunnar Annabi Muhammadu ba ne. To lokacin da za a yi 49 da wannan sunnar ta wuce, shine maganar gaskiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo zamani da masu abu za su anshi abunsu, kuma abin da shehannanmu suka yi a baya, Allah ya saka musu da alkhairi na sanya muku ido. Suna can bayan Allah a zawuyoyinsu, banda zikiri da salatin Annabi ba abin da suke. Sun bar ku kuna shiga midiya, kuna cewa mutane barna, kuna yi mutane ƙarya da sharri. Lokaci yayi da za mu datse wannan zamanin. Ku daidai muke da ku, yes, daidai muke da ku. So da haka ku fito ku faɗa, mu faɗa. Wanda ya ga zai bi nassi da hujja ya bi, wanda ya ga zai bi tatsuniya da sa kasakasai da yi wa mutane sharri ya bi. Kofa buɗe take, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Wannan shine, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. So da haka shine kawai yanzu zamani ne Allah ya kawo mu, muna yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya. Wai ku da ku, wai ku ya kamata ku tuhume mu? To ai ko ku Allah ya balle ku tuhume mu? Wannan kenan. A sannan sai ya koma wata magana, a maganan wai abin da yasa suka fara wannan karatun, wai an fito wannan ya ce yana ganin Annabi. Wannan fa kidahumanci ne. Ka lura da kyau, samun a ƙasa an samu wasu suna yin kuɗin boge, ba wannan ke nuna cewa to duk kuɗin ƙasar a soke su ba su daina aiki. Duk wanda ya fito ya haka, sai a ce ka wannan jahili ne, ilimin shi bai kai ya bambance tsakanin kuɗin gaske da na boge ba, shi yasa ake ganin ya kamata duk kuɗin ma a daina kashewa. Amma mai hankali, mai ilimi, shi ba damuwan shi ba ne, da ka bashi zai gane. Kawai abin da ya kamata in haka ta faru, an samu kuɗin boge, abin da ya kamata kawai kai ilimin da zaka gane na jabu da na gaske, shine kawai. So da haka ana ganin Annabi da gaske, amma fa wasu suna zuwa suna ƙarya su ce sun ga Annabi. To ba za ka zo ka ce duk ƙarya ba ne. In kai haka ka nuna ƙauyanci, ka nuna jahilci. Ai ana kuɗin boge, so da haka duk kuɗin da aka baka ba za ka ansa ba. To sai ka yaya? Abin da ake yi, sai ka gano masu yin na gasken ka bar su a gaske, masu yin na ƙaryar ka bar su a ƙarya. Tabbas mun sani akwai waɗannan da'awoyin da waɗannan yaran suke fitowa suna cewa suna ganin Annabi, wannan ma ya zo ce ya ga Annabi, wannan lallai ƙarya ce da yawansu. Amma fa hakan ba yana nufin kuma dukkan magana ganin Annabi ya zama ƙarya ba. A'a, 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 kuɗi ne da na boge da masu kyau. So da haka in kana da hankali ba duk zaka haɗa ka ƙona ba, sai ka ware na gasken ka aje gefe, na bogen ka ƙona. Haka ake yi inda hankali da ilimi. Amma inda shirme, in ya so duk abin da ga dama sai ka je ka yi. Kamar na faɗa, bana so halkan mu ta wuce minti awa 1 ɗin nan. So da haka ina ga zan takaita wannan halkar a haka. Sai ko da yake kafin in tsaya, to wannan dai su ne abin da na ɗan yi jotting ɗinsu. A halka ta biyu da za mu shiga yanzu kai tsaye, za mu shiga akan hujjojin da na yi jotting wanda malam ya karanta a jiya da shekaran jiya. Da shekaran jiya waccan, lalle fa ya yi ƙoƙari ya samo hujjoji. To za mu karanta su, in ya so sai mu bi su ɗaya bayan ɗaya, mu ga menene madogarar wannan hujjar ta isa, magabata nawa ya kawo, kuma me suka ce. Shine abin da za mu duba a halka ta gaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.